Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Girma ya faɗi kashi na 14. Yaya Faruk, zuciyata ta kasa amincewa da wai in ci gaba da zama da Yaya Halima bayan sanin ko ni wace ce. Gangar jikina ta kasa amincewa da kai a matsayin miji, domin tana ganin baka cancanci haɗa jiki da ƙazamtacciya kamata ba. You are pure as clean glass, and I am green but rotten leaf. Har ila yau, zuciyata ta kasa yafe wa Nuratu da VC Sa'idu, don ni ba zan taɓa kuma kiransa baba ba, ba zan taɓa iya kiranta inna ba. Domin haka na tafi, inda a hankali nake tunanin zan samu labarinta. In tambaye ta dalilin sheganta ni da tai, ta kuma nemo min ɗan uwana a duk inda yake a cikin duniya a dalilin baƙin cikinta. I know it will hurt, but you don't know how deeply it hurt the victim. Faruk, ka yafe min, kai min godiya ga innarmu, ina nufin inna dubu. Ina fata wata rana Allah ya haɗa mu cikin alkhairinsa. Da na tabbatar yaya Halima ta yi nisa a baccinta, sai na ɗora mata a gefen filanta, daidai inda tana buɗe idonta za ta yi tozali da ita. Na miƙe na ɗauro cikakkiyar alwala, na shimfiɗa da duma a tsakar gida, na dasa sallah ina yi kamar ba zan daina ba. Ina roƙon Allah ya min jagora, ya kare ni daga sharrin abin hawa da na mutum da aljan a cikin wannan tafiya da zan yi. Har aka yi kiran asalatu na sami jam'in sallah asuba, ina idarwa na koma ɗaki na canza kayan jikina. Na fara da sanya vest kamar yadda yake al'adata. Kana na ɗaura atamfar super holland, shuɗiya mai ratsin ruwan hoda da kore. Na fiddo sarƙar na ɗaura ta a wuyana, kunne da hannayena gudun kada wani ya ƙwace jakar. Na kawo baƙar abaya after dress mai kauri na ɗora. Na kawo niƙab na rufe fuska ta ruf, sai ƙwayar idanuna kawai ake iya gani. Na rataye jaka hannuna wadda take mai girma sosai da takalminta marasa tudun dunduniya. Dude daga cikin kayayyakin da iyalan VC suka haɗa min lokacin dawowata. Hatta abayar da ke jikina sabuwa ce dal a ledarta. Hajiya Imran ce ta bani a matsayin sallamarta. Ban ɗauki kaya ko kala ɗaya ba sai na jikina. Komi ina yin sa ne cikin taka tsantsan, yadda na tabbatar motsina ba zai tada ta daga nauyayyen baccinta ba. Har na fito na sake koma ina kallon yaya Halima, wadda ke bacci cikin nutsuwa, amma ga busassun hawaye na liƙe a idanta. Tausayinta ya kama ni. Na tabbata na yi sallama da mai ƙaunata. Ji nake kamar ina yi mata kallon ƙarshe. Na juya da baya-baya na fito daga ɗakin, sakamakon wata zuciya da ke neman raunana min gwiwa. Da tunanin anya abin da nake shirin yi wa Faruk da Halima na kyauta? Da gudu-gudu na ƙarasa soro na zare sakatar. A lokacin da na jiyo motsin fitowar Malam Harisu, mijin yaya, yana fitowa daga ban ɗaki. Da yake yau ba a ɗakin yaya yake ba, yana ɗakin amaryarta ne Hadiza. Na soma taku a hankali a gefen titi. Garin babu haske sosai domin ga dukkan alamu alfijir bai gama ketowa ba. Misalin ƙarfe 5:30 na asubahin safiyar Litinin ne. Idan ka ganni a lokacin sai na baka tsoro, saboda shiga baƙaƙen kaya da niƙab da ke fuskata. A ta takalman ƙafata baƙaƙe ne ƙirin. Yana tunanin yaushe zan kai tasha da wannan tafiyar mai kama da ta mai ciwon cinya. Sai na ƙara sauri. Gab da zan shiga tashar garin Gwarzo, wata baƙar mulmulalliyar mota mai walƙiya Peugeot 406, wadda na tabbatar ta ya Faruk ce da muka dawo a cikin ta jiya, ta zo ta gilma ta gabana. Na yi saurin ɓoyewa a bayan wata dab da ta yi lodin shanu zuwa Legas, cike da mamakin me ya fito da yaya Faruk cikin wannan duhun asuban, kuma ina zai je, domin in ban yi kuskure ba, zan ce hanyar fita gari ya ɗauka, ko dai Kano ko kuma Sokoto. Na yi ajiyar zuciya cike da wani matsanancin tausayinsa da ya tsirga mini. Shin ko yaushe Allah zai kuma yin saduwar fuskokinmu? Shin ko yaya zai ji a ransa idan ya samu wasiƙata? Abubuwa ne da idan na tsaya tunanin amsar su, zai sa ni in fasa ƙudurina in zauna tare da su, wanda zaman ba shi da wani amfani a gare ni. Illa in shirya wa naɗar baƙin cikin rayuwar sheganta ni cikin garin Gwarzo da dangin Faruk. Kada kuma Allah ya nuna min wannan auren. Na ƙarasa cikin tashar, wani ɗan kamasho yana tambaya ta, Hajiya Kano ne, Kaduna, Lagos ko Abuja? Hawaye suka ƙara ciko idona, ban san sanda a hankali bakina ya furta Nijar. Ya ce babu mota ƙasar Nijar a nan, sai dai ki hau ta Katsina ki sauka a Jibiya, daga nan sai ki hau ta Nijar ɗin. Ba ni da zaɓi banda na ce masa to. Ya yi min jagora zuwa wata Peugeot station wagon mai zuwa garin Jibiya. Na biya kuɗin da suka caje ni na haura can sit ɗin baya, na zauna a jikin taga, ina ta kalle-kalle na tunda na san babu mai gane ni, balle a kaiwa malam labari. Sai da muka ɓata aƙalla rabin awa har na fara tunanin sauya mota, kada yaya Halima ta tashi ta sa mijinta ya biyo bayana. Ni ko na rantse, ko da zan riƙa kwana a kango ba zan ƙara kwana a cikin garin Gwarzo ba. Sai Allah ya kawo fasinja mutum huɗu ris a lokaci ɗaya. Motar ta cika, muka ɗaga zuwa garin Jibiya.
12:30 na rana muna cikin tashar garin Jibiya. Ba da wani ɓata lokaci ba direban mu ya sa ni a motar Nijar, ita ma Fijo ce. Wani yaro ya zuro min tallan robar yogurt ɗin mai dabino mai sanyin gaske. Sai a lokacin na tana rabona da abinci tun kokon da muka sha kwanaki 2 da suka wuce da marigayiya innata. Na karɓa na biya tare da ledar ruwa fiye wata guda biyu. Kafin minti ɗaya din na zuƙe su. Na fiddo alma'asura cikin jakata na soma karanta har motar ta cika. Muka ta sama jamhuriyar Nijar. Da aka zo boda, wato iyakan Najeriya da ƙasar Nijar ne muka samu muka yi sallah a zahar da la'asar. Bayan sun gama dukkanin bincikensu, suka ɗaga mana ƙafa muka wuce. Tafiya ake babu cin zango aƙalla awanni 2, sannan ne na soma hango dogayen raƙuma da rairayin Sahara. Wata nutsuwa da ni'ima suka sauka zuciyata, muka shiga cikin Maraɗi. Sai na ɗaga niƙab ɗina ina kallon mutane irin innata. Farare sal, masu fararen idanu, dogaye, masu lange-langen jiki da yalolan gashin kai. Na maida niƙab ɗina na rufe sanda muka shiga cikin tashar da za a sauke mu. Na fito daga motar na yi miƙa sosai, ƙasusuwa na suka ba da wata ƙara. Na matsa ga direban da ya kawo mu na yi masa sallama. Bayan ya amsa na ce, don Allah yayana da Magaran zani. Ya ce, wai, ashe kina da sauran tafiya. Bus za ki hau ko Fijo? Na ce gara bus ɗin dai, saboda ba na son wannan gudun da kuke na sai da rai. Ya yi dariya. Da ba ma gudun ai da yanzu biki shigo jamhuriyar Nijar ba. Amma an gaya miki gaskiya zaki dare kuma zaki saukar dare. Domin tafiya ce ta awanni 3 a gabanki kafin ki kai da Magaran, tunda kin ce a bus zaki. Ga kuma motar can ina hangowa, fasinja biyu ne kacal a cikinta. Don haka babu lokacin tashinta. Ko da kuwa kwana za ku yi sai sun cika ta sannan za su tashi. Don haka in baki shawara, ki nemi wajen saukar baƙi ki kwana. Gobe idan Allah ya kai mu sai ki sammako, domin hanyar ba ta da kyau. Na yi tsuru-tsuru, a raina na ce na shiga uku ne Zainab. Ina za ni in kwana ina ya mace? Kai, gara dai duk abin da zai faru ya faru, amma ba zan yarda da kowa ba. Mutum abin tsoro ne, kuma mugun mutum ba shi da kama a fuska. Na nisa na ce in dai akwai mota to ka taimaka ka sani, saboda ban san kowa a garin nan ba. Kuma kasancewa ta mace kana ganin ya kyautu in je hotel in kwana ni kaɗai? Ya girgiza kai. A'a, bai kyautu ba gaskiya. Kin yi tunani yarinya. Shige mu je waccan J5 ɗin da Magaran za ta je. Allah ya tsare ya kai ku lafiya. Ni ce a kujerar ƙarshe a cikin mota J5 mai zuwa garin da Magaran daga Maraɗi. Gajiyar mota game da duhun magariba da ya fara shigowa suka saukar min da kasala, wadda ta sanya ni gyangyaɗi a hankali. Daga nan kuma sai baccin kwanaki 2 cif da ban sami ba ya ɗauke ni. Ba ni na farka ba sai da na ji rurin motar ta soma tafiya, wato fasinja sun cika. Na duba agogon hannuna, misalin ƙarfe 12 na dare. Na ji zuciyata ta buga, na yi dakacen karɓar shawarar direban nan. Tafiya ta miƙa, duhun dare ya shigo sosai. Muna ta wuce bukkokin buzaye, wani lokacin ƙurar sahara ta turnuƙe saboda rashin kyawun birjin. Ta yadda direban ke kasa ganin gabansa duk da fitilar motar mai hasken gaske ce. Na mai da kai na kwanta jikin kujerar gabana, bacci na ya nisa cike da mafarkai barkatai, masu daɗi da marasa daɗi, duk a game da abin da zan tara a tafiyar da nake yi. Wanda ya fi ɗaukar hankalina shine na innata. Cikin korayen kaya, cikin wani wawa keken koren lambu. Zaune bisa wata kujerar azurfa sai murmushi take, fuskar ta cike da annuri. Da na ƙaraso kusa da ita sai ta ce da ni na gode kyauta da cika min burina na shekara da shekaru da zaki, wato neman Nuratu. Sai dai bana farin ciki da ƙudurinki akan mahaifiyarki, domin iyaye duk yadda suke, duk lalacewarsu, sun fi ƙarfin a ramuwar gayya a kansu. Daga haka ta shige cikin koren lambun nan ba ko waiwaye, ta bar ni a nan ina cizon yatsa. Ina so ta tsaya in mata bayanin dalilina na ɗaukar fansa akan ‘yar uwarta, sai dai bata bani wannan damar ba. Ta jiyo tana mai ɗora hannu bisa baƙaƙen leɓenta, ta ce da ni shh, Nuratu mai kirki ce. Daga haka ta shige abinta, ko waiwaye bata sake yi min ba. Ƙu ƙara wani irin cin taya da neman hantsilawa da motar ta yi, tare da ficewar da tayar baya ta yi cikin jeji, mota kuma ta tsaya cikin ƙudurar Ubangiji a tsakiyar titi kamar wani kututture ne ya tokare ta. Shi ya farkar da ni daga dogon barci na cikin matsanancin firgici da tashin hankali. Mutanen motar na ta kwarara salati cikin sadaukarwa da mutuwa. Direban ya fita tare da wasu fasinja daga cikin mota suna dubawa, inda suka fahimci wani ƙarfe ne mai tsini aka ajiye a tsakiyar titin da gangan, wanda in bai bula taya ba, to ya jawo hatsarin da zai iya sanadiyar rasa rayukan al'umma da ke cikin mota. Ganin wannan karfen ya sa cikin gaba ɗaya matafiyan ya ɗori ruwa, don alama ce da ke nuni akwai 'yan fashi a kan titin. Waɗanda suka sassauka suka dawo cikin motar da gudu, sai direban motar da karen motar ne kaɗai suka yi ta maza, suna kicikicin zaro safayar taya su ɗaura. Aiko sai ga sunan suna fitowa cikin bakar shiga ɗaya bayan ɗaya, fuskar kowannensu a sinke cikin baƙin ƙyalle, jibga jibga da su. Ko a lahira bana fatan ƙara tuna waɗannan fuskokin, Da suka yi sanadiyar zubowar fitsarin da ya kulle min mara. ‘Ya'yan hanjina suka hautsina. Ban sanya aka yi ne hankalin cizgo sarƙa wuyana na cusa ta a cikin bireziyata ba. Karkarwa jiki ya sa na kasa taɓuka komai. Bayan haka sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nake ta ambata, ba aya ba waƙafi. Suka yi magana cikin wata murya mai kama da sauka a radu, cewa kowa da ke cikin motar ya fito waje ya kwanta a ƙasa. Ko kamun su rufe bakin su duk mun aikata yadda suka ce. Amma fa ni ina makale da jakata ban baro ta a motar ba kamar yadda sauran jama'a suka yi. Tsayin minti 10 sai kwashe kayan mota suke suna shigewa da su maɓoyarsu cikin wani irin zafin nama. Cikin mintuna 3 kacal sun kwashe komai. Kamun babban su ya umarci a caje mu duka a kawo masa abin da ke jikinmu. Suka dinga bin mu ɗaya bayan ɗaya suna lalubewa har aka zo kaina. Suka daka min tsawa na ciro musu zobunan hannuna da 'yan kunnayena. Duka haka na zuba musu jikina babu inda baya karkarwa. Idanuna a rufe gam. Dan ganin munanan fuskokinsu shine babban tashin hankali ga ɗan adam, ba wai abin da za su ƙwace masa ba. Ɗaya daga cikinsu ne ya haska ni da torchlight, ya ƙyalla ido akan bakar jakar da ke makale a kafaɗuna, wadda da fari ta saje da kayan jikina. Ya fusgo ta, sai na ƙi saki. Ya ja na ja, dan ina ganin babban tashin hankali na to shine rabuwa da wannan jaka. A ƙasar da ban san kowa ba, ban kuma san inda zani ba. Daga can gefe babban su ya hango mu muna ta kici-kici da jaka. Ƙarfin halina ya bashi mamaki. Ya ɗaga murya ya ce, kai Fetso, sakar mata jakar. Ka ɗauko min ita ka kawo min ita nan in rage dare da ita. Allah ya sa ba tsohuwa ba ce. Ya kuwa kinkime ni a kaya dire wa ogansa. Ya sa hannu yana ƙoƙarin fusgo niƙab ɗina yana cewa idan ba za ki ba mu jaka ba, to kiya ba mu abin da ya fi jaka. Ya fusge niƙab ɗin ya cillar. Ya sa hannu ya saɓule a baya jikina cikin wani irin gwaninta, ya cillar da ita gefe. Ya keta riga a tamfar da ke jikina ta tsage gida biyu, tun daga sama har ƙasa. Na ƙwala wani irin ihu ina kamo yagaggiyar rigar na ƙanƙame da dukkanin ƙarfina. Ya dube ni ya ce, murya mai daɗi. Sannan ya dallare fuskata da torchlight ɗinsa yana cewa to Allah ya sa fuskar ki ma haka take da kyau, kamar yadda muryar ki take da daɗi. Ragowar magana ta ƙaƙare a maƙogaransa. Shi ma ya ƙwala wani irin ihu tare da cillar da torchlight ɗin. Ya ce, ha excellency mai nasara. Gaba ɗaya yaran suka hau gudu cikin daji. Shi ma ya cika min rigata yana ja da baya kamar bai yarda da kansa ba. Wata zuciya kuma na ce masa in ita ɗin ce sai me? Ka tsaya ka kwashi rabanka. Allah ne ya kawo maka tsuntsu daga sama gashashe. Wata kuma tana cewa a'a, kama ce dai kawai. Me zai kawo mai nasarar motar kasuwa? Ya za a yi ta fita haka sakaka ba tare da shamaki ba? Ai ita mai jiki ce, kuma za ta fi wannan shekaru. To bai dai samu hakikanin matsaya ba ga tunaninsa. Ƙaran motocin 'yan sanda da harbin bindiga game da watsuwarsu cikin jejin ya sa shi rantayawa a nakare domin tserar da rayuwarsa. Yana jin wani matashi a bayana wanda tun tahowar mu a kusa da ni yake zaune. Sai dai ban jiyo na kalli fuskarsa ko so ɗaya ba. Ya yi tsaki yana faɗin waɗannan ƙananan 'yan fashi ne, wallahi sun ci mu da buguzum. Ko bindiga ba su da ita fa. Ni dai saboda tashin hankali tuni na shiɗe, numfashi na ya sama. Na durƙushe akan ƙafafuna na ƙanƙame jikina. Wannan matashin ne ya ɗauko min a baya da jakata da niƙabina da ke yashi a ƙasa. Ya matso ya miƙo min yana yi min magana a hankali. Ki kwantar da hankalinki, Allah ya tsira da mu. Ungo kallabin ki ɗaura, ga jakarki ma ba su ɗauka ba. Hausa shi ba ta fita sosai, na miƙa hannu na karɓa amma na ƙi ɗagowa. Shi kuma durƙushe yake a gabana cike da zaƙuwar son ganin fuskar da aka kira da ta mai nasara. Kamar ya sanya hannu ya ɗago kan nawa, ya sake cewa nan da ɗan lokaci za a gyara tayoyin mota, mu ƙarasa cikin Damagaram. Nan ma ban ce masa komai ba, kamar da dutse yake magana. Roƙon Allah nake ya ƙyale ni in samu in ɗaure igiyar a bayata sosai. Duk da cewar akwai doguwar shima a cikin jikina. Shi da kansa ya gane tsugunansa ya takura ni, ya ja tsimman rayuwarsa ya ƙara gaba. Na yi ajiyar zuciya na ɗaura igiyar sosai, na rataye jakata na doshi sauran abokan tafiyarmu. Ashe duk abin nan da nake yana biye da ni a baya kamar tsohon maye. Mutanen mota tare da 'yan sanda da ke tare da mu suna ta musu tambayoyi, suka shiga yi min barka da arziki. Wata dattijuwa ce ta bani dariya da ta ce buɗe riga in gani, in ce dai ba su cire miki rigan mama ba. Na ɗaga mata kai cikin matsananciyar kunya, ta ci gaba da cewa ita kaɗai ce mai gwal a cikinmu kuma sun ƙwace. Suka ce to Allah ya biya ki da alheri. Na amsa da amin. Wani daga bayan mu ya ce a'a, 'yan sandan nan za su karɓo miki abinki idan har sun yi nasarar danƙo su. Har ƙarfe 4 na asuba ana ta abu ɗaya, domin gaba ɗaya tayoyin mota sun yi faci. 'Yan sandan kuma wasu na tare da mu, wasu kuma sun yi cikin dajin suna neman su. Har Allah ya ba su nasarar kamo wasu daga cikin 'yan fashin da jibgin kayan al'umma, suka danna su a mota suka yi gaba. Ragowar guda biyar kuma sun tsaya suna ware mana kayanmu. Kowa yana faɗan nashi ana miƙa mai, ni dai 'yan kunne na ba a maganar su, saboda ƙanƙanta su babu wanda ya gansu, sannan suna tsaye da mu har sai sun ga tashin mu. Daga can gefe cikin hasken farin wata na hangi saurayin nan tare da 'yan sanda suna ta magana ta tsayin kusan awa guda.
Ban san me suke cewa ba, kasancewar da harshen Faransanci suke magana. Daga baya ne da mota ta gyara muka miƙa, yana zaune a ɓarin dama na kujerar da nake, ni kuma ina ɓarya hagu, sai wasu mutum biyu a tsakaninmu. Ba mu tafiyar awa ɗaya ba muka tsaya a wani masallacin ƙauye muka yi sallar asuba, daga nan kuma muka miƙa. Ƙarfe 6 na safe muka soma shiga yankin Damagaram. Dam, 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 na ji bugun zuciyata ya ƙaru, wani irin dum na ji a cikin kaina. Haka idanuna sun yi min nauyi saboda wani irin kwarjini da Allah ya mata. Na ɗaga kai ga ƙatoton advertisement board, wato irin allon da ake amfani da shi wurin yin kamfen ko talla a manyan tituna da manyan hanyoyi, wanda shine ya ja min faɗuwar gaba. Na ƙura mata ido. Ba ta da maraba da innata, sai dai ta fi ta haske da kyakkyawan jiki. Ko ina fostar ta ce a ciki da wajen Damagaram, masu nuni da goyon baya a gare ta na zarcewa da gwamnatinta wanda aka rubuta da harshen Faransanci. Na yi tir, na yi Allah wadai a zuciyata. A raina na ce, shin idan sun san ta ajiye shegiyar ɗiya da ƙuruciyarta, ta gudo ta batta, ta sanya ‘yar uwarta cikin baƙin cikin da ya sanadiyar danganta ta da kushewarta, za su yarda su ƙara zaɓarta a matsayin gwamnansu a karo na biyu? Idan har mutum mai tabo a rayuwarsa baya shugabanci, na rantse, Nuratu Mai Nasara ba za ta kuma hawa kujerar gwamna ba. Sai na lalata siyasarta, sai na lalata sunanta, sai na ɗauki fansar baƙin cikin rayuwar da ta jefa innata na taraddadin inda take da halin da take ciki tsawon shekaru 18 har ta mutu da shi a zuciyarta. Sai na ɗaukar wa kaina fansar raba ni da duk wani farin cikin rayuwata da ta yi. Sai na ɗauki fansar ɗan uwana Imran a kanta. Ban san sanda na soma shashshekar kuka ba, tun ina yi a hankali har ya soma fitowa a cikin motar. Mutanen motar suka ji, su a tsammanin su har yanzu tunanin abin da 'yan fashin nan suka min nake, shine har ya sa ni kuka. Wannan dattijuwa ta ce, yarinya aikin auna arziki. Ki gode wa Allah ba kuka zaki ba. Ke ta haddin da ake wa al'ummar mu a wannan hanya a shekarun baya ai ba za ki so ki ji shi ba. Banda yanzu da muke cikin gwamnatin mace mai kamar maza Hajiya Nuratu Mai Nasara, ai da wannan tallafin da kika samu biki same shi ba. A gaba ɗaya gwamnatocin da muka yi a baya, ba mu samu gwamnatin da ta tsaya akan harkar tsaro da yaƙi da miyagun ɗabi'u ba kamar Mai Nasara. Ruwa ya wadace mu, wuta kuwa ba mu da matsalarta. Idan kuwa aka koma ta fannin lafiya, a garuruwan ƙasar Nijar gaba ɗaya, ba za ki samu nagartattun asibitocin gwamnati kamar namu ba. Duk a cikin shekara ukun da Mai Nasara ta yi tana aikinta. Ta fannin ilimi kuwa, fensir wannan ba mu sanya ake saya wa 'ya'yanmu ba. Duk ita ce take ba su har da littattafan rubutu. In kuma aka koma ta fannin albashin ma'aikata da malaman makaranta, duka Nuratu ta ninka shi. Farin rashin abinci kuwa da aka yi a ƙasar nan shekarun baya, mu mutanen Damagaram ba mu san da shi ba. Ta yi mana ayyuka da maza da dama suka kasa yi. Ta cika dukkanin alƙawuran da ta ɗaukar mana. Ta cika wa jihar mu burinta na shekara da shekaru. Don haka ƙuri'ar mu duk wannan karan ma mun tabbatar mata tata ce. Mu al'ummar Damagaram. Tunda ai mun yi gwamnatin mazan shekara da shekaru ba mu ga me suka ƙulla mana ba. Sai zalunci, sata, cin hanci da rashawa. Amma a gwamnatin Mai Nasara, duk babu wannan. Daga can gidan gaba wani magidanci ya karɓe. Aikin manta da inganta tituna da hanyoyin sadarwa. Kafin Nuratu ina muka samu wannan gatan? Wani ma ya cafke. Ƙwarai kuwa, ga dakakkiyar zuciya da rashin tsoro. Don duba razanar abokan adawa baya sa ta fasa ƙudurinta na alkhairi. Haka duk girman buzu da rawaninsa baya bata tsoro, balle ya sa ta cin amanar talakawan jiharta. Ni kam da ana ta zarce so 10, da na ci gaba da jefawa Nuratu ƙuri'ata har a naɗe birnin Damagaram. Babu abin da za mu ce akan Mai Nasara sai Allah ya karya maƙiyanta, ya tabbatar da kujerarta ta gaba, ya zama jagora a rayuwarta. Kada ya ba wa maƙiya da mai nufinta da sharri iko a kanta. Na yi murmushi, a raina na ce irin mu kenan. Amma yaban da ake miki ba zai sa ni yin ƙasa a gwiwa wajen fiddo musu da ainihin kalar ki ba, ainihin wace ce ki. A daidai lokacin motar tamu ta tsaya a cikin babbar tashar Damagaram, kowa ya fito ya kama gabansa. A nan ne kuma idanuna suka raina fata, dan ban san inda zani ba. Na tsaya ina ta raba ido, har a cikin tashar ma hotunanta ne a ko'ina. Garin ya cike da hayaniyar siyasa da ta kacame a lokacin da bana fahimta, domin yarurruka ne suke daban-daban, ko kuwa na kunnen ne oho. Duk da cewa mafi yawa Hausa suke, amma wata irin gurɓatacciya ce akan wadda na taso a cikinta. Na matsa ga wani mutum mai sai da shayi a irin dogayen butocin nan nasu masu garwashi a ƙasa. Na yi masa sallama. Kallo na yake kawai bai ce da ni komai ba, bai kuma amsa sallama ta ba. Sai na danganta hakan da rashin yarda da ni, saboda yanayin shigata wadda take daban da ta sauran mutanen da ke wucewa. Ga niƙab da na maka kamar wata matar limamin masallacin Makka. Na tambaye shi ko ina ne gidan saukar baƙi mafi kusa, shi ma ya min magana cikin harshen Faransanci mai nuna cewar baya jin yarena. Na canza na koma Turanci, nan ma ya gyaɗa kai, bai gane ba. To fa. Na matsa ga na kusa da shi wani mai sai da taba, shi ma duka yarukan na ba jinsu yake ba.
Dukansu buzaye ne sosai, naɗe cikin baƙin rawani, sai idanunsu da dogon karan hancinsu kawai kake gani. Sai na koma kwatanta musu gidan saukar baƙi, wato guest house nake nufi. Sai ya ci gaba da abin da yake yi ya rabu da ni. A ransa na san cewa yake idan gaskiya ne abin ki buɗe fuskar ki mana. Ni kuwa tun daga kan ɗan fashin nan da na fuskanci fuskar ta zaga ko ina a Nijar, ba zan ƙara yin saken da zan buɗe ta ba, dan ban san me hakan zai kuma jawo mun ba. Sai na tafi bakin hanya na tsaya ina kallon giftar motoci akan titi jefi-jefi, dan ban san wace ce tasi ba. Ciki na ko in banda kiran ciro babu abin da yake. Na yi wujiga-wujiga da yunwa, gajiya, rashin kwanciyar hankali da rashin bacci. Daga bayana na ji wani zazzakan hon ɗin mota irin na yaya im, wato mara gigita mutum, wanda ƙarar bata gunduran mai jinta. Na juya na ci gaba da tafiya ta cikin nutsuwa, domin bana ɗaya daga cikin mutanen da hon ɗin mota ke sa su waiwayawa. Ya wuce ni ya fakin tsaleliyar motarsa mai ƙofa ɗaya hemi can gaba da ni kaɗan, kamin ya fito ya kulle ya doso inda nake tsaye. Saurayi ne, ba abzinan usuli jajir da shi, mai lallausa kuma naɗaɗɗiyar suma baƙa wulik, kamar ya haɗa jinsi da Larabawa. Ganin da na yi mishi cikin hasken farin wata da duhun dare shi ya hana na gane hakan a daren jiya. Sanye yake cikin dark green ɗin shadda, ‘yar Mali, ɗinkin tazarce mai ɗaukar ido. Abinka da farin mutum, kada ku so ku ga yadda kalar shadda ta fito da shi. Kan shi ba hula wadda na lura ba al'adar mazan garin ba ce. Matashin nan ne da muka shigo mota tare da shi daga Maraɗi. Ban san daga ina kuma ya je ɗauko mota cikin mintuna 20 ba. Ban san dalilinsa na sanyi min shishigi ba, bayan a zahiri ko fuska ta bai gani ba. Sai murmushi yake min tun daga nesa kamar gonar auduga. Da ya ga ina shirin wuce shi ba tare da niyyar tsayawa ba, sai ya fito da hannunsa wanda ke cikin aljihun damansa, yana min kwalila da sarƙata. Na yi hanzarin kai hannuna zuwa inda na ajiye ta, wato cikin bireziya ɗita. Babu ita, babu dalilinta. Ban san sanda ta faɗi ba. Ba mamaki sanda ɗan fashin na ya wance kalar da ni ne. Na buɗe baki ina murmushin jinjina wa ƙoƙarinsa. Wane ne wannan a zamanin nan zai tsinci zinari, ainihin white gold, ya yi tunanin maida mai shi? Sai ɗaiɗaiku masu tsananin tsoron Allah. Na ja birki a gabansa, na miƙa masa hannu da nufin ya bani. Sai ya maida ta cikin aljihunsa yana faɗin, idan ke ce kika tsinci abin mutum kamin ki bashi ba za ki tsaya ki tabbatar da cewa nasa ba ne? Na yi murmushi. Idan baka yarda cewa ta bace, me dalilin ka na tsayar da ni ka nuna min? Ya ce, from your voice, I guess you are a girl in tender age. Me ya kai ki yin tafiya da irin wannan a cikin dare ba tare da mijinki ko ɗan uwanki ba? Na tsuke fuska, dan a fahimtar da nai yana son kai tsayuwar tamu da tsawo. Sannan na ce baka yi min kama da mutanen da ke shiga abin da babu ruwansu ba. This is my personal world. Don haka in zaka bani sarƙata ka bani. In ba za ka bani ba kuma in ƙara gaba. A taushashe ya ce, me yayi zafi? Gyara kayanka, ba sauke mu raba ba ne. Ina za ka kuma ba yana nufin zo mu tafi tare ba. Don haka mai da wuƙar, ga sarƙaki. Na yi murmushi na karɓa ne gaba ina cewa ban taɓa jin irin wannan Hausar ba. Tsaya a inda ka fi wayo, kada ka shiga gonar da ba taka ba. In Hausa suka ji ka sai sun maka dariya, dan kai ba Bahaushe ba ne, da magare ne. Ya sha gabana yana faɗin, a ƙasar nan ni cikakken Bahaushe ne kuwa. Dan kamin ki samu wanda zai miki kyakkyawar Hausa haka zaki daɗe. Dan haka in ma ki tsaya ki nemi taimakon da kike nema daga gare ni, ko kuwa ki gaba ki sha wuya. Mutum nawa kika samu da irin Hausar tawa da kike rainawa? A raina na ce ƙwarai babu, amma a zahiri sai na ce turanci na zai fidda ni a ko'ina cikin duniyan nan. Yayi dariya da ta fito da jeren haƙwaransa farare reras kamar shi ya shirya wa kansa. Ya ce mu ba renon Ingila ba ne, renon Farisa ne. Da haka ki ɗauki turancinki ki jefa a cikin wannan ƙatuwar jakar taki da ta kusa janyo miki salalan tsiya, ki koma da shi inda kika fito. Ki ɗauko Faransanci, sannan ne za ki shiga ko'ina a cikinmu. We need know your English. Ban san sanda na murmusa ba. Haka nan na ji ina ƙaunar shi. Ban san dalili ba. Ba na jin zan gaji da sauraron tattausa Hausar shi ko da ko za mu kwana a haka. Ko ma wane ne? Farar ɗaya sai na ji jini na ya haɗu da shi. Daga fatar jikin shi, suturar shi, zuwa motar da yake ciki kaɗai ya isa ya kimanta maka daga inda ya fito. Bi ma'ana, daga gani babu tambaya cewa shi wani ne ko kuma ɗan wani a Damagaran. Don haka ne gaba domin baya daga cikin ire-iren mutanen da nake jin amincewa da su a cikin garin. Na fi son in nemi gidan talakawa 'yan uwana in fara sauka, in ga kamun ludayin mazauna garin kafin in nemi dangin innata. Bai haƙura ba dai ya sake shan gabana, ya maraidaice kamar wani ƙaramin yaro ya ce in kin amince I would like to be your host. Zan zama mai masaukinki. Dan na fahimci ke baƙuwa ce, baki kuma san kowa ba. Na yi hanzarin dubansa saboda mamakin yadda ya san haka. Ya ɗaga min kyakkyawar girarsa ya ce yes, kuma ba kowa ke karɓar baƙon da bai sani ba a garin nan. Na ce to shine kai za ka yi kasadar karɓar baƙunci na bayan ko fuskata baka sani ba? Idan kuma ni dodanniya ce ko aljana fa? Ya ce yana mai murmushi, na yadda na amince ki cinye na har hanjina.
Dan da muka soma tafiya a motar, babu wanda ya ƙara ce da ɗan uwansa uffan. Sanyin AC ne ya ƙara samun nutsuwa da warwarewa gajiya. Ina jin shirin namu ne bai masa ba, da haka ya miƙa hannu ya sa kaset ɗin faifan mawaƙan Soul Squad, sautin na tashi a hankali har muka iso wata keɓantacciyar unguwa, wadda ta fi min kama da ire-iren gidajenmu na GRA. Domin dukkanin ɗaukacin gidajen iri ɗaya ne, kansu ɗaya, haka tsarinsu ma ɗaya. Ya karya mota a ƙofar shiga flat na 22. Ya yi hon, mai gadi ya buɗe muka shiga. Koraren grass carpet ne malala a gaba ɗaya harabar gidan, banda sauran shuke-shuke kala-kala da suka ƙawata ko'ina na gidan. Ƙaramin gida ne hawa ɗaya, wanda aka yi ginin shi da jan dutse kamar a ƙasar China. Daga ƙofar shigowa gidan ba za ka taɓa tsammanin haka cikin gidan yake ba. Babban abin da ya fi burge ni a tsarin wannan gida shine kacokan gidan a tsakiyar gidan yake. Sannan hanyar da za ka bi zuwa cikin gidan duka grass carpet ne mai taushi. Na zauna a cikin motar na kasa fitowa cike da tunanin a wani matsayi zan je wajen matarsa. In kuma babu matar aure a gidan, haka zan zauna da gardin namiji? A irin wannan gidan ihun ka banza? Kai, da sake, wai an bawa mai kaza kai. Ai kuwa dai da sake. Abokan hira, da fasake. Anya babu sauran gwagwarmaya a gaban Zainabu kafin ta ƙarasa dangin mahaifiyarta? Ku ji fa Nuratin da Inna Rabi ke ta dakon jira, ita tana nan ta ɗare a kujerar gwamna. Anya ta yi wa Inna Rabi adalci kuwa? Ko meye dalilinta na yin hakan? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.